Insha Allahu a cikin darasin namu na yau na zo muku da ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu kiyaye da su matuƙar dai ba ma son a yi hacking ɗin account ɗinmu na banki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar dai yadda kun ka sani, sunana Nuhu Shehu Kajiji. Barkamu da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan tasha tamu, wato Sirrin Banki TV. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu idan har ya kasance yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode. Fama da irin zamanin da muke ciki, so da yawa zaka ga mutanenmu muna cin karo da link a social media wayanda sun ka hada da Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp na scammers, amma saboda ba mu sani ba sai mu yi ta shiga wannan link ɗin ba tare da mun san cewa shiga wannan link babban hatsari ne ga duk wani mai account na banki, matuƙar dai ba mu san asalin inda wannan link ɗin ya fito ba. Mafi akasarin wannan link zaka ga cewa mayaudaran suna ƙoƙari wajen janyo ra'ayinmu na ganin cewa mun shiga wannan link ɗin domin su yi yaudare mu. Inda za ka rinka ganin suna ba da umarni a ƙasan link cewa shiga wannan link ka yi rijista domin samun kyautar kuɗi, ko kuma ka ji sun ce domin samun kyautar MB data shiga wannan link ɗin. Wani lokaci sai ka ji sun fake da cewa domin samun tallafin kuɗi daga federal government danna wannan link ɗin ka cike form. Suna yin hakan ne domin samun damar compromising lambobin sirrin account ɗinmu na banki domin su samu damar yi muna sata. Kafin nuna muku irin kalan link ɗin da ba a son shiga matuƙar dai baka san asalin inda ya fito ba, bari na nuna muku irin kalan link ɗin da ba shi da matsala don kun shige shi. Sannan ko irin wannan link da zan nuna muku wanda na ce muku ba shi da matsala idan har kun shige shi, kun ka ga ana yi muku umarni da ku saka lambobin sirrin bankin ku, to ku yi gaggawa ficewa daga cikin shi, shi ma an buɗe shi ne domin yaudara. Za a iya scamming naku matuƙar dai kun ka ba su lambobin sirrin bankin ku. A taƙaice dai kun ga link ɗin da ba shi da matsala ko da kun shige shi. Idan muka duba da kyau za mu ga cewa a tsakanin HTTP da ɗigo biyu masu kama alamar tsayi za ku ga an rubuta S a wajen. Wannan S tana nufin secure a yaren Turanci, a yarenmu na Hausa kuma tana nufin tsaro. Don haka duk wani link da kun ga bai da wannan S a daidai tsakanin HTTP da wannan alamar ɗigo biyu ɗin nan, ina mai tabbatar muku da cewa wannan link ɗin ba shi da tsaro, sai mu kiyaye shigar irinsa matuƙar ba mu san asalin inda wannan link ɗin ya fito ba, domin kare kanmu daga scammers, wato mayaudaran banki. Ga misalin kalar irin wannan link ɗin, za ku ga cewa ba shi da wannan S mai nuni da cewa wannan link ɗin yana da tsaro kamar yadda muke gani a halin yanzu. Don haka ina mai baku shawara akan ka kiyaye shiga irin wannan link ɗin matuƙar ba mu san gaskiyar inda ya fito ba. Dan Allah ka danna mana like a wannan bidiyo, mun gode. A nan ma kawo ƙarshen darasin namu na yau. Ku tarbe mu a bidiyon mu na gaba domin ganin kuskuren da muke aikatawa wanda ke sa har ta kai a yi mana hacking a account ɗinmu na banki. Mun gode.